Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 43. Watanni ukun da suka shuɗe Bashir ya yi su ne cikin wata iriyar rayuwa mai cike da kunci da rashin sukunin zuciya. Ya sake zama shiru-shiru, duk da dama shi ba mai yawan magana ba ne ba. Amma yanzu kana kallon sa zaka san shirin nasa yana da nasaba da wani tunani da tarin damuwar da yake ciki. Abin da ya haɗar masa 10 da 20, kewar ma'unsa tana neman zauta shiga rashin kula ta rashin abinci mai kyau da baya samu a gidansa, kullum sai tashin hankali da hayaniya idan ya fita, har baya so lokacin tashi aiki ya iya dawo gida. Gaba ɗaya a yanzu idan ka gan shi sai ya baka tausayi yadda gaba ɗaya ya fige ya fita hayyacinsa, hidimomi sun sako shi a gaba. Wata ɗaya da rabuwarsa da Asma'u, gaba ɗaya ya kasa gane kan cefanen gidan nasa. Bai taɓa sanin cewa neman da Asma'u take yi rufin asirinsa ba ne ba sai ranar da ya dawo daga aiki ya tarar da Amira ta dafa masa farar shinkafa, ta soya manja da yaji ta ajiye masa. A ranar kuma azumi yayi. Kuma kafin ya fita da safe ya gaya mata azumi yake yi, bai shigo gida ba sai da yayi sallar magariba, don haka yana shigowa kan dining ya wuce kai tsaye don ya ci abinci. Yana budewa yayi arba da abin da ta ajiye masa, gaba ɗaya sai ya gagara buɗe baki ma yayi mata magana. Mai da yaji a gidansa, abin da rabon da ko a ido ya ganta tun azumin tun zamanin da yana jami'a, shine yau aka dafa masa a matsayin abin shan ruwa da zai sha. Yar gaske kuwa da ya tambaye ta dalili, kai tsaye ta gaya masa cewa kayan miya sun kare, kuma ita bata da kati a wayarta bare ta kira shi ta sanar masa. Shi yasa ta ga da ya dawo bata girka komai ba, tunda tana da yaji gara ko fara da mai din ce ta yi masa. Yanzu shine ajiye buhunhuna, shine cefane, mai da magi shi yake siyowa ya ajiye mata. Sannan in dai ba shi ya duba ba ya sake siyowa, babu ruwanta, abin da yake da akwai shi za ta sarrafa ta yi abinci, da kusan kullum asararsa ake yi dan yaran ba sa ci, shi kuma ba shi da natsuwa da kwanciyar hankalin da zai ce ya ci da yawa. Da ya zauna cin abincin, insha Allahu sai ta kirkiro abin da za ta bata masa rai ya tashi daga gurin. Ya rasa wasu iriyar mace ce Amira da bata taba tashi kawo korafi da mita sai a lokacin da za a ci abinci ko lokacin kwanciya. Waɗannan abubuwan su suka taru suka sake dagula masa lissafi. Bai ƙara shiga uku ba sai da Amira ta fara laulayi. A iya saninsa, bayan haihuwar da ta yi an saka mata implant a asibiti saboda ta huta jikinta ya dawo daidai, amma sai gashi ba a rufe shekara ba ta samu wani cikin. Lokacin da yi mata magana akan hakan ya faru, sai ta kai tsaye ta ce masa cirewa ta yi sanda za ta taho saboda tana so ta tara 'ya'ya a daina mata gadara da su. Bai ja ta ba ya barta, tunda ai jikinta ne ta sani idan ba daɗi ta sani, idan ma kuma da wuya ya ci a ce duk tafi kowa sani. Shi dai tunda ta fara amaye amaye da wasu abubuwa ya tattara ta ta koma ɗakin ta, don wata muguwar ƙazanta ta fara yi, abin da ba a cewa komai. A ɓangaren matsalar ma uku, yanke wa kansa shawara ya akan zai saka mata ido ne ga iya gudun ruwanta, zai jira daga nan har zuwa shekara, har zuwa sanda za ta huce ta saurare shi, a sannan ba zai sha wahalar shawo kanta ba su koma wa auren su. Amma babu ƙarya yayi kewar Asma'u, koma ya ce yana kan kewarta. Fuskar ta, muryar ta, kamshinta da gayinta da daɗin girkinta da murmushinta mai saka shi mantawa da komai da kowa. Kai wallahi dole ya maido da Asma'u rayuwarsa, don kuwa tabbas rasa ta babbar asara ce a gare shi. Yanzu haka tun 1:30 Yanzu haka tun da ya rabu da ita baya iya bacci saboda tunaninta. Idan kuwa har bacci yayi nasarar sace shi mai nauyi, to cike yake da mafarkin Asma'un nashi. Abu ɗaya ne yake dan kwantar masa da hankali yanzu, da bai sake ganin wannan mutumin ya zo gurinta ba tun wancan ranar ma, babu wani namiji da ya sake gani tare da ita. Idan ba Yemi ba, wanda ya bincika ya tabbatar abokin aikinta ne kawai, babu wata alaka a tsakaninsu bayan ta aiki. Sai dai kuma gwiwarsa tana yin sanyi irin yadda gaba ɗaya ba ta ci gaba da da ta ci gaba da rayuwarta, babu wata alama da take nuna tana da damuwa ko tunawa da shi. Dan yanzu ko sun haɗu a hanya gaisuwa suke yi kamar wasu makota, yadda za ta gaisa da sauran mutanen da suke cikin layin nasu shi ma irin wannan gaisuwar take yi masa. Babu wani abu da yake nuna sun taɓa haɗa wata alaƙa ta soyayya bare har a je ga batun aure. Amma kuma hakan ba zai sa ya sare ba, zai yi ta binta a hankali har zuwa sanda ita da kanta za ta sako ta neme shi. A ranar Lahadin yana kwance a ɗakinsa kamar yadda yanzu ya mayar da hakan ɗabi'arsa, zaman ɗaki kamar wata sabuwar amarya. Amira ce ta shiga ɗakin, fuskar ta ko zai ko zai da ita, tana ganin kana ganin ta kaga mai yaron ciki. Duk ta firgice, ta saka doguwar rigar bacci, ta ɗaura zani a kai, kanta ko ɗan kwali babu, ga gashinta mai laushi duk ya tashi. Kan gadon ta nufa ta zauna daidai kanshi, sai yayi saurin miƙewa zaune ya matsa can gefe yana haɗa fuska. Amira da abin ya mugun ɓata mata rai, bakinta cike da yawun da yake yawan taruwan mata, ta ce, "Wai wannan wani irin wulakanci ne haka? Sai ka ce wata kashi, daga na zo kusa da kai sai ka tashi, sannan ka daina cin abinci na, gaba ɗaya mun zama kaman wasu 'yan haya a gidan, kowa sabgar gabansa yake yi."
Malama, ki wuce ki je ki wanka, kuma kar ki sake zuwa kina min magana da yau a bakin ki. Sannan na miki magana akan ki ringa suturta jikinki kin ko? Shikenan, Bashir ya faɗa yana miƙewa ya shige ban ɗaki ya barta tana bambamin faɗa. Ba za ta yi wankan ba, ai jikinta ne ba nasa ba. Sanda ya fito ba ta ɗakin, shiryawa ya shiga, ya san tunda ta fara wannan neman rigimar to idan ya zauna gidan dole sai ta saka shi yayi hayagaga. Shi kuwa yanzu ciwon kan da yake fama da shi kullum ma ya ishe shi, ba sai ta ƙara masa wani ba. Yana tsaye yana ƙoƙarin kunna motar, kamar an ce ya kalli ƙofar gidan Ma'u, ya ga wasu lafiyayyun motoci guda biyu a ajiye. Ga wasu da alamu masu kula da mamallakar motar ne majiya ƙarfi, sai fareti suke yi a ƙofar gidan. A farko tunaninsa Alkasim ne ya zo, yayan Asma'u ne, babban ɗan sandan farin kaya. Ya sha shi ne ma ya dawo da waɗannan mutanen, ko a Gombe idan yana gida haka za su yi ta zagaye unguwar idan ya zo. Har ya shiga motar zai tafi, ta madubi ya hango ana fito da kwanukan abinci, cike da mamaki ya dakata, ai kuwa idanuwansa suka yi mummunan gani da mutumin da ya fi tsana a yanzu ya fito daga gidan yana ta zuba murmushi kamar wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna kuwa. Bai gama cika da mamaki ba sai ya ga ana ta fitowa da yara akwatuna suna ɗauka, yana nan tsaye suka wuce shi kamar da gayya ma, har wani ƙu suka taka motar suka fice daga gidan. Bashir ya bi su da kallon, zuciyarsa na ta fasa saboda tsananin bacin rai. Kashe motar ta saye ya nufi gidan. A bakin ƙofa suka haɗu da Aliyu da ya fito fuskar nan kini kini kamar wanda aka daka. Suka yi wa juna kallon kallo kamar wasu zakaru kafin Aliyu ya rabe shi zai wuce. Sai sauran riƙo shi yana cewa, "Waye fita daga gidan nan yanzu?" "Saurayin mami ne, Uncle Yusuf," Aliyu ya bashi amsa kai tsaye kafin ya janye hannunsa ya yi gaba. Sai da Bashir ya dafa bango kafin ya iya tsayawa da kafafuwan nasa. "Saurayin Ma'u," ya maimaita maganar a fili yana bin bayan Aliyu da ya tafi ya bar shi da kallo. Da gaske Ma'u ta ba wa wani damar da zai shiga cikin rayuwarta bayan shi? Wannan wani irin kaca'i ne haka yake so ya taso masa? Jiya wani tarin abu ya taso masa daga ƙirji yana shaƙe masa wuya. Kalmar saurayi da Aliyu ya gaya masa ta yi masa zafin da ya gara a ce wuta ya fesa masa sai ya fi sauƙi akan wannan mummunar maganar. Fasa shiga gidan yayi ya juya dan tsoro yake ji idan ya shiga ya samu tabbacin maganar da Aliyu ya gaya masa daga bakin Ma'u. Ya tabbatar wa da zuciyarsa akwai kawai bugawa zuciyar tasa za ta yi a take ya mutu dan ba zai iya ɗauka ba. Yana dafa da kirjinsa, da ƙyar ya iya kwasar kafarsa ya koma jikin motarsa yana sauke numfashi kamar wanda ya yi gudun kilomita 10. Gaba ɗaya jikinsa jin shi yake yi kamar ba nasa ba, kafafuwansa kamar ba nasa ba, kansa rawa yake yi. Bai yi aune ba sai ganin sa yayi dirshan ya zauna akan kwaltar da take ƙofar gidan. Kawai sai ya mayar da kan nasa ya haɗe da gwiwa yana jin numfashi. "Lafiya injiniya kake zaune a ƙasa, me ya faru?" Jin muryar da bai tantance ko ta waye a kansa ba, da ƙyar ya dago yana nuna masa kansa da ƙirjinsa. Daga nan bai sake sanin abin da ya faru ba sai farkawa ya gan shi kwance a gadon asibiti. Dafa kansa da yayi masa nauyi ya tashi zaune yana karewa ɗakin kallo. Me ya same shi? Wa ya kawo shi asibiti? Kokarin cire ƙarin ruwan da aka saka masa ya shiga yi. Shigowar da likita yayi tare da wata nurse a bayansa ya dakatar da shi. "Kai kai injiniya, ya zaka cire bayan bai kare ba?" Likita ya faɗa fuskar sa ɗauke da murmushi ya shiga gyara masa ruwan. Da kansa ya saka masa abin duba jininsa, ya gama karantawa yana faɗawa nurse ɗin ta rubuta, ya sake saka abin gwada zafin jiki nan ma ta rubuta kafin ya kalle shi yana ci gaba da murmushin ya ce, "Mun gode Allah, jininka ya sauka, zafin jikin ma babu yanzu. Akwai inda yake maka ciwo ne yanzu?" Kansa ya nuna masa, da alama dai likitan akwai fara'a dan murmushi ya ƙara faɗaɗawa kana ya ce, "Zai daina, amma sai kayi ƙoƙari kai ma ka cire duk wata damuwa da karanka. A shekarunka baka da buƙatar na tsaya na gaya maka abin da ya kamata ka yi ko kar ka yi. Abu ɗaya dai shine lafiya tana gaba da komai. Ban san menene damuwarka ba, amma ko ma yaya ne ka daure ka rage ta dan jininka ya hau sosai, sannan akwai yunwa a tattare da kai, abin da yake ƙara maka ƙarfin ciwon kan naka kenan, kuma ga rashin bacci. In dai zaka kiyaye yawan tunani ka kuma ringa cin abinci mai kyau, insha Allah komai zai daidaita." Kallonsa kawai Bashir yake yi har ya gama bayanin sa yana murmushi dai ya ce wa nurse ta haɗa masa shayi ya sha, sai da ta bashi magani ruwan ya cire masa sannan ya samu ya shiga ban ɗaki ko yana da uzuri. Jiki ba kwari Bashir ya wuce ban ɗakin, tunanin da aka hana shi ya shiga yi lokacin da Asma'u ta haɗu da hawan jini sanadiyar auren Amira da yayi, ashe shi ma nasa rabon yana nan tafi sanadin rabuwa da ita. Brush yayi ya ɗauro alwala dan bai san awa nawa yayi a kwance ba. Nurse ɗin ya tambaya wa ya kawo shi kuma tun yaushe, tace bata san wane ne ba, amma tun jiya da rana, yanzu kuma ƙarfe 10 na safe har ta gota. Buɗe ido yayi sosai yana kallon ta, kwana yayi a sume kenan? Sallah ya tayar har ya fara a tsaye ya ji ba zai iya ba sai ya koma ya zauna, sai da ya biya dukkan bashin sallolin da suke kansa kafin nurse ta miƙa masa shayin da ta tsagaita da ta fifita masa. Ta shiga buɗe wasu kuloli da ya gani a ajiye, ta shiga zuba masa soyayyen dankali da kwai sai farfesun kayan ciki.
Da shaƙa da yi wa ƙamshin su ya gane daga inda suka fito. Wa ya kawo abincin nan? Ya tambayi nurse din. Sai da ta ajiye masa kafin ta ce, yaranka ne suka kawo, jiya da daddare ma sun kawo abinci baka farka ba aka bayar da shi. Wannan da za su tafi makaranta ne suka biyo suka kawo. Su kaɗai suka zo banda maman su? Ya sake tambayar ta. Tana tattara kayan aikin nata ta ce, ban sani ba gaskiya, su kaɗai dai suka shigo nan, maza biyu da mata biyu. Tana gama faɗa ta yi gaba, sai ya dakatar da ita akan ta ɗauke ragowar abincin ta fita da su, tana masa godiya. Kamar wasa sai gashi ya tashi da abincin tas, har yana jin dama bai ce ta fita da sauran ba. Bayan shayin da ta haɗa masa sai da ya sake haɗa kofi ɗaya ya ƙara, nan da nan ya ji ya farfaɗo, sai ya shiga neman wayarsa. Ya yi sa'a kuwa ya ganta an ajiye masa akan durowa, sai yake so yake ya kira ofis ɗinsu ya ba da uzuri. Yana danna hotonsu tare da Ma'u da yake kan sikirin ɗin ya yi masa sallama, nan take zuciyarsa ta buga. Saurayin mami ne, maganar ta shiga yi masa yawo a kwakwalwarsa. Jifa yi da wayar ta bugu da bango ta tarwatse, ya dafa kansa da hannu biyu yana jijjigawa saboda yadda ya taso masa da ciwo lokaci ɗaya. Cikin sauri aka turo ƙofar ɗakin. Likitan ne tare da nurse ɗin ɗazu, don dukka ɗakunan asibitin da akwai CCTV a ciki. Suna lura da halin da duk mara lafiya yake ciki. Allura likitan ya kuma yi masa, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Ya kalli nurse ɗin da damuwa ya ce, har na fara tunanin bashi sallama saboda yadda komai nasa yayi normal. Kinga kuma lokaci ɗaya komai ya burkice. Ina tunanin akwai wani abu da yake tunawa da yake tayar masa da hankali. Kun yi magana da shi ne ɗazu? Ba mu yi magana ba, kawai ya tambaye ni ne wa ya kawo shi asibiti, nace ban sani ba. Sai ya tambayi abinci fa, na gaya masa yaransa ne suka kawo amma ban da mamansa, shikenan. Kuma kin san abin da mamaki, wanda ya kawo shi makwabcinsa ne, sannan yaransa sun zo amma babu matarsa, amma ɗazu da safe mace ce ta kawo su, sai dai bata shigo ba, a mota ta jira su suka wuce. Ki zauna ki kula da shi, zan je zagaye, duk abin da yake da akwai zan sanar ki sanar da ni. Daga haka ya fita ya bar nurse ɗin tana gadin Bashir. Da yamma bayan na tashi daga ofis kafin na koma gida har Amna ta shirya abincin da za ta kai wasu Bashir na dare. Sanda na isa har sun yi wanka suna zaman jira na, ina shiga suka fara sintirin zuwa tambayar yaushe za mu tafi, yaushe za mu tafi. Da na ga za su dame ni nace da su ina sake ta ina nace da su duk wanda ya sake tambaya ta an fasa zuwa. Sai da muka yi sallar isha'i ina cikin yafa mayafin abayar da na saka kalar maroon da ta karɓi fata ta kamar ka sace ta ka gudu. Kiran Yusuf ya shigo wayata, haka kawai na ji murmushi ya ƙwace mini. Wayar ma da tun jiya da daddare na manta da ita, dan yau duk ba mu yi magana ba, sai dai yayi min wani mugun text da safe, dan sai da muka fita break din rana ma na gani, ina karantawa kuwa na goge dan ji ne yana neman tsaga mini zuciya gida biyu. Bayan da na riga da na saka zare na ɗinke ta tsaf yanda babu abin da zai huda ta ya shiga. Ran Gimbiya ya daɗe, ya faɗa cikin sarƙaƙƙiyar muryarsa tare da naka na bashi amsa ina fesa turare. Ki saka kaɗan dan Allah, bana so wasu su ringa jiyo mini ƙamshin ki, baki san irin yadda nake kishin ki ba ko, ya faɗa daga cikin wayar. Sai da na janye na duba na ga ko video call ne, amma na ga normal kira ne. Mamaki ya kama ni, nace ya aka yi kasan me nake yi? Sai ji ya ce, mamaki kike yi ko ya aka yi na sani ko? Ruhi na da naki a haɗe suke, duk abin da kike yi ina ji a jikina. Haka ne na bashi amsa. Sai ya fashe da dariya ya ce, gani a ƙofar gida na zo zance, sai dai ka tafi ka daki gurbi bana nan. Kina ciki shiryawa kike yi za ku je duba baban su Farida a asibiti, ya faɗi jiya ba shi da lafiya, Yusuf ya faɗa. Ko bai faɗa min ba na san ya gamu da Jafar dan shine mai shegen surutu kamar ya ƙone akai. Ku fito sai mu je tare na duba shi ne ma, ya sake faɗa kafin ya kashe wayar. Tare da direban sa ya zo shi, don haka mota biyu muka yi, da tawa da tashi muka tafi. Sa Aliyu ne a motar direba ya ja, ni da ƴan mata na kuma a motar Yusuf. Muna tafi sai jansu yake yi da hira, ni kuwa duk na bi na takura kaina, sai dai ya kalle ni yayi murmushi har muka karasa. Bayan da ya tsaya a wani guri ya sayi fruit har da kaza da ruwa da lemo kafin muka wuce. Tun daga ƙofar ɗakin kana iya jiyo kara ɗin Amira. Yaran ne suka fara yin gaba, ni da Yusuf muka shiga. A ƙarshe mun jera kamar wasu mata da miji, yana raɗa min yadda muka dace. Wai sai kallon mu ake yi. Da murmushi akan fuskata ne sallama muka shiga ɗakin. Ido na akan Bashir da ya zabga uban tagumi kamar wanda aka ce wa Dada ta mutu. A ɓangaren Bashir kuwa har aka yi sallar isha'i na ranar da bai kwana a gida ba. Babu Amira, babu labarinta. Mamaki ne ya ɗaure ruhinsa, yanzu a ce da lissafi kuwa a gurin nan mijinka ya fita bai kwana a gida ba bai dawo ba, ai ko a waya ta neme shi ta ji lafiyarsa tunda bai saba hakan ba. Amma sai ya saka ido ya gani daga nan zuwa anjima ya koma gidan sai ya ji abin da za ta ce masa. Yana cikin yin sallar la'asar sai ga ta kamar an jefo ta ɗakin, yana sallamewa kuwa ta dira masa mitar, ya za a yi bashi da lafiya har a ɗauko shi a kawo shi asibiti, sannan ne za a gaya mata daga baya saboda ba ta da muhimmanci a gurinta.
Saboda ba a gaya miki ba ne ba ya hana ki zuwa tun jiya, ki ga halin da nake ciki, ya faɗa yana tsare ta da ido. Sai ta zumbura baki gaba kafin ta ce, to ai gani na yi ba a buƙata ta, shi yasa na yi zamana. Na san dai duk tsiya in ma mutuwa kai dole a sanar min, tunda ni ce dai matarka ba wata ba. Ta karasa tana juya ido. Sai kawai ya girgiza kai ya koma kan gadon ya kwanta tare da rufe ido kamar bai bacci. Yana jin da tana tambayar sa jikin nasa, yayi banza da ita. Ta yi maganar ta har ta gaji, amma kamar da dutse take magana. Daga ƙarshe dan kanta ta miƙe tana cewa kila bacci yayi, bari na je waje na wasa kafata kafin ya tashi. Ta fice abinta. Tana fita ya buɗe ido ya raka ta da harara tare da dogon tsaki. Haka ya zauna rabi da rabi ido biyu, rabi da rabi bacci, saboda allurar har sannan bata gama sakin sa ba. Ido kawai ya saka wa ƙofa idan yana dakon zuwan yaran, idan zai faɗi gaskiya ma har da jiran abinci yake yi. Dan na safe da ya ci ya taso masa da tsohon kwaɗayin girkin Asma'unsa. Har aka yi sallar isha'i, Amira na zaune tana zuba masa surutun da san ba fahimtar ta yake yi ba, ya haɗa giran sama da ta ƙasa. Ƙarin haushinsa da likita ya ce ba zai sallame shi yau ba sai ya sake kwana, kuma shi bai ga amfanin zaman nasa ba. Dan ba za su iya yi masa maganin abin da yake damunsa a halin yanzu ba. Suna haka ya ji an turo ƙofar, yaran suka shigo. A jikinsa ya ji Asma'u tana kusa da shi. Bai gama tunani ba kuwa ya ɗaga kai kenan yayi kyakkyawan gani da ya saka zuciyarsa yin tsalle da bugu. Har suka shigo cikin ɗakin, idanuwansa a kansu yadda take zabga murmushi, shi kuma yana mata raɗa. Sai ka rantse da Allah su kaɗai ne a cikin ɗakin, dan babu alamar wai su yi tunanin wasu na kallon su. Mukuti ya haɗiye wani abu mai tauri a zuciyarsa. Lokaci ɗaya idanuwan ƴan maza suka yi jajir kamar wanda ya sha duka. Fuska a washe Yusuf ya miƙa masa hannu yana cewa, barka da dare injiniya, ya jiki kuma? Allah ya saka fara ne. Kallon Yusuf ɗin ya kalli fuskarsa gaba ɗaya ma ya kasa buɗe baki dan ji yayi kamar an saka masa tsumma a bakin. Yusuf da ya ga bashi da niyyar bashi hannu ya janye yana murmushi, ya waiwaya kan Amira da ita ma ta kinini da fuska, ya ce, madan ya mai jiki? Allah ya ƙara sauƙi to. Amin, ta amsa can ƙasa dan gani ta yi ya mata kwarjini kafin ta wurga ido gefen da Ma'u take tsaye. Kamar an yi mata dole ta ce, anti ina wuni? Lafiya lauya, mai jikin? Asma'u ta amsa mata ba tare da ta kalle ta ba. Baban Ali, ya ƙarfin jikin? Allah ya ƙara afuwa, Ma'u ta faɗa tana kallon Bashir da ya zuba wa Yusuf ido, ganin yadda shi Yusuf ɗin ya kafe Ma'u da wani mayan kallo kamar zai cinye ta. Ji yake yi kamar ya tashi ya shaƙe Yusuf ɗin kuwa kowa ma ya huta. Yanzu da wannan kwalliyar ya ɗauko ta suka taho yana shaƙar ƙamshin turarenta. Abin da yake mamallakinsa ne yanzu suke rabawa tare da Yusuf ɗin. Asmi, mu je ko dare yana yi, kuma kin ga ko zama ba mu yi ba muka taho. Yusuf ya faɗa cikin kwantar da murya kamar mai magana da yaro. Murmushi Ma'u ta yi masa ta fara tafiya tana cewa, Allah ya ƙara sauƙi. Aliyu, ku ɗebo kwanukan safe ku taho da su. Ta yi gaba abinta ba tare da ta sake kallon sa ba. Sai yaran suka miƙe suna yi masa sai da safe suka fice gaba ɗaya banda Aliyu. Zo kwashe wannan abin da ya shigo da su, ya faɗa yana nuna masa ledar fruit da kajin da Yusuf ya siyo. Ko yaya aka yi ya gane shi ya siya ne ma sai Allah. Juyawa Aliyu ya kalli uban kafin ya banka wa Amira harara, ya juya ya fice abinsa ba tare da ya ɗauke ledojin ba. Kana kallon sa yana harara ta ko wallahi sai na ci uban yaron nan, za mu koma gida ne. Dama jiya ni kaɗai suka bari na kwana a gidan. Ka kira su ma ka gaya musu. Tashi ki fita, ya faɗa a tsawace har sai da ta zabura ta miƙe. Har ta yi gaba ta komo ta ɗauki ledar kaza tana cewa, idan ba za ka ci ba ni na ɗauka, dan daman ban yi girki ba da zan fito. Ta yi gaba abinta ta ci gaba da ƙunƙuni. Samuel da tuntuni yake jiranta a reception ya miƙe rai a ɓace ya fita tana bin sa a baya. A kusan tare suka isa gida da su Ma'u, saboda bala'in sa ido a ƙofar gidan ta tsaya. Tana hangen Ma'u da Yusuf suna magana kafin suka yi sallama ya shige motarsa, direba ya ja suka wuce. Akan kujera ta jefar da ɗan kwali da jakarta ta zauna. Gaskiya ba za ta sabu ba. Ta yaya za a ce daga rabuwar Ma'u da Bashir har ta samu madadinsa, kuma ɗan gayu mai kuɗi da take ganin kamar yafi Bashir ɗin komai ma da komai? Wai me yasa duk sanda take ganin ta taddo Ma'u sai ta sake tsire mata ne? Dole ta tashi tsaye, ba za ta zuba ido tana kallo Asma'u ta yi galaba akan ta ba, tunda har ta raba ta da Bashir tana fatan ta ƙara rayuwarta a haka. Tana kallon ta a matsayin da ita take kai. Asma'u a ƙofar gida muka tsaya bayan da yara duk suka shige ciki. Kallo na kawai Yusuf yake yana murmushi har sai da na gaji na ce masa, ni zan tafi, dare yayi kuma gobe ina da aiki. To agogo, ni ban gaji da kallon ki ba ai, ya faɗa yana gyara tsayuwa. Ai kuwa an kusa rufe gate, kaga kwanan mota ya kama ku yau a cikin kwatas ɗinmu, na faɗa ina juyawa kamar zan tafi. Yayi saurin shan gabana yana cewa, haba Hajjaju, ki bar ni mana na kalle ki, gobe fa zan tafi, sai na yi sati ɗaya ban sake ganin fuskar nan taki ba. Kamar yarinya haka na tura baki ina hararar sa ƙasa ƙasa, sai ya fara yi min dariya yana cewa, kin Asmi tana dawowa, kin Asmi tana dawowa yadda na santa a hankali. Shikenan, ki shiga ki kwanta ki yi bacci, amma fa ki mafarki na. Murmushi na yi masa na kauce ina cewa, sai da safe, mun gode da zuwar mana dubiya. Kuma dole na dube shi dan kin san, dole na duba shi dan kin san yanzu bani da masoyi sama da shi.
Tunda ya iya sako mini ke, aini ya gama mini komai a rayuwa. Ina ga gobe ma zan koma na sake duba shi kafin na tafi. Allah ya yafe maka, na faɗa ina buɗe ƙofar, sai saurin dakatar da ni ya koma gurin motarsa. Wata 'yar ƙaramar leda ya miƙo mini, na karɓa ina mamakin me wannan a ciki, dan ƙanƙantar ta yi yawa. Godiya na masa na wuce, ina jin yadda yake bina da kallo har na shige cikin gida. Na kulle ƙofa kafin ya shiga motarsa suka tafi. Ban tsaya ba na wuce ɗaki na dan yara da alama sun kwanta ma. Dan shiga ne na zara rigar jikina, ya rage doguwar riga ta roba mai siririn hannu na saka a ciki, na faɗa kan gado na zazzage ledar da Yusuf ya bani. Yan ƙananan akwatuna ne suka faɗo guda biyu, na ɗauko na farko na buɗe, wani haɗaɗɗen zobe ne a ciki. Tsabar yadda ya burge ni ban san sanda na ciro shi na zira shi a hannuna ba, yadda ya zauna sai kan rantse an gwada ni kafin aka kera shi. Juya hannun na shiga yi ni kaɗai ina murmushi, kamar ya sani ina son zobe, musamman wannan da ya tafi da ni. Ɗayan kwalin na buɗe shi kuma 'yan kunnaye ne ƙanana sosai, dan irin 'yan makalawan nan, dan kamar zallan da dutse ma aka yi su. Ban ɓata lokaci ba na cire na kunne na na saka su, ƙanana ne sosai, amma idan kaga yadda suka yi kyau a kunne na sai ka ɗauka wani babban ɗan kunne na saka. A daren na ringa ɗaukar hotunan zoben da ɗan kunnayen. Na rasa wa zan nuna wa. Ina shiga WhatsApp naga Alawiya a online, ban ɓata lokaci ba kuwa na tura mata da hotunan su, sai gashi ta kira ni, ina ɗagawa ta fasa min ihu a kunne tana cewa, "Ma'u, Allah ya ba mu ya taku, kin shiga zawarci da kafar dama, ashe ina da rabon ganin diamond ido da ido a duniya, ai kuwa zan zo kallo a cikin satin nan." Dariya sosai na ringa yi. In dai tsokana ce ka samu Alawiya ka gama. Ban gama dariya ba ta sake cewa, Gobe idan zaki aiki ki saka hannun nan a gaba yanda kowa zai ga menene a jikin su. Sannan fa 'yar uwata, saboda a san cewa 'yar uwata ta faso gari. A cire hannun zan yi na kai musu kawai, kin ga ai zai fi kowa zai fi kallo da kyau, na faɗa mata kai tsaye. Wai ma waye baki? Ni ina ta murna ban tambaye ki ba, ko da yake kila na san Yarabawan Lagos ɗin nan ne, ko kin san daman an ce sun iya kashe wa mata kuɗi kamar hauka. Ni dai dan Allah ina daga gefe, ki ringa tunawa da 'yar uwarki, kin ji ko? Allah ya yafe miki Alawiya, ni sai da safe. Wai ina baban DJ kike ta wannan ihun a daren nan? Ni ki gaya mini dan Allah wa kika samo mana, ta faɗa tana cewa kamar an fusko magana daga baki na, sai ji ne na ce mata Yusuf Wunti ne. Ta buga ihu har sai da na yi saurin cire wayar daga kunnuwa na, ina jiyo yarinyar da take goyo a fifa ta saka kuka da alamar ita ma ta tsorata. Wallahi satin nan sai na zo Lagos, wannan maganar ba ta waya bace. Kai Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kwanta ki bacci yar uwa, kila gobe ki ganni kawai, dan ba zan iya jira ba, ta faɗa cikin tsananin murya na kamar wadda aka yi wa kyauta. Kafin ni ma na gama magana ta ta kashe wayarta. Murmushi na yi a fili na ce, Allah ya shirye ki Alawiya. Har na ajiye wayar sai kuma na janyo ta na shiga rubutawa Yusuf sako. Masu saurare, duka duka anan zamu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.